Mufida ta hakikance ne yasa ya bata hanya kar ta tara masa jama'a. Ai kuwa da gudu gudu saura saura ta ƙarasa gida sai haki take. Duk abin nan da ya faru akan idon Sa'idu mai kayan miya. Rike baki yana jinjina kai ya ce, "Au, dama duk ustazancin nata na ƙarya ne? An ce mai Nafif ne mijinta, me kuma ya haɗa ta da wannan mai motar?" Taɓi jam, mata na abin da suke so a duniya. Fuska biyu da rana tsaka, lalle yau akwai zazzafar jarida a majalisa. Na ci gaba da ƙananan surutansa. Ko da ta koma gida, Mija ta ci gaba da yi da mamaki maganganun wannan shashashen mutumin mara mutunci. Sai da ta yi sallah ta huta sannan ta ɗora girki. Lokaci lokaci idan ta tuna abin da mutumin nan ya mata, takan yi tsaki. Sosai take missing ɗin Ammar, ta yi kewar murmushinsa da sauran nishaɗin da yakan sata. Amma idan ta tuna abin da Zainab ta dinga yi masa ranar da kuma yadda take kiransa a waya, sai haushi ya kama ta. Yau ma ya gaji sosai, bayan isha'i ya dawo gida. Gaba ɗaya kwanakin nan da Mufida ta watsar da shi, sai ya ga gidan ya yi masa faɗi. Gidan baya masa daɗi. Ko son fitowa falon baya yi, ko abincin ya fara ci sai ya ji baya masa daɗin ci. Gashi yanzu duk wanda ke zai bashi abinci in ba na gidansa ba baya jin daɗin sa. Abin da yake ƙara bashi mamaki bai wuce yadda take taka tsantsan wurin kiyaye ɓacin ransa ba, amma ƙiri-ƙiri ta yi masa laifi amma ta mazi tana fushi. To zuwa zai yi rarrashe ta ko kuwa? Wata zuciya ta ce, kai ai kuwa da ka faɗo wallahi. Wannan ƴar yarinyar zaka bawa haƙuri, ita fa ta yi maka laifi. Wata zuciyar ta ce masa, but at least ya kamata ka san halin da take ciki. Haka ya ta sake-sake a ransa. Sai da ya sallar isha har ya zauna zai ci abincin ya fasa, ya miƙe ya nufi ɗakinta. Ya tarar da ita tana zaune a tsakiyar gado tana wasa da gashin kanta da ta tsefe. Ya yi sallama ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Tunda ya shigo ɗakin ya ji yana tashin wani sassanyen ƙamshi mai daɗin gaske. Ya tako a hankali ya ƙaraso ya zauna a kusa da ita yayin da ta maze ta basar da shi kamar yadda yake mata a wasu lokutan idan yana fushi da ita. Wai fushin me kike yi ne haka? Ba komai, ta bashi amsa. Kin min laifi kin koma kina fushi. Allah ya shirye ki, tashi mu je ki ci abinci. Ni na ƙoshi. Haɗe rai ya ƙura mata ido. Juyawa ta yi ta sako daga kan gadon tana tura baki ta fice falo. Dan girgiza kai ya yi bayanta. Amar ya takura ta da dinga cin abincin nan ba ta ta yana so ba, don har ƙwarulla ta yi. Ya ce idan ta yi masa kuka zai ɓata mata rai sosai. Suna cikin haka wayarsa ta fara ringin, idan ta ya sauka akan sunan Fa'iza da ke sikirin ɗin ƙaramar wayarsa. Miƙewa ya tafi ɗakinsa amsa wayar. A ɗan hasala ya ɗaga wayar ya ce, ke lafiya ke kira na yanzu? Me ya hakan kika yi? Ba komai yaya Ammar, buguwa na in kwashi gaisuwa kawai. Sannan kwana biyu baka zo gidanmu ba. Abin da zaki gaya min kenan ya hana ki kira ni tun rana? To ai na san lokacin kana aiki, yanzu kuma ina hutawa ne, kar ki ƙara min haka na gaya maki. Ya tsaki tare da kashe wayar sai ya ce, wannan wace irin takura ce? Mutum ya yi auren ma bai huta ba? Da suke damuna da kira ni ina na ga halin kuma auren wata mace. Yanzu ma in ji da rigimar wadda nake tare da ita mana. Ya ta mita ya fito falo. Ko da ya dawo falon ya tarar bata nan. Kwanukan yadda ya tashi ya bar su, haka ita ma ta bar su a gurin. Shi ya tattare kwanukan ya kai kicin. Ya tsaya yana wankewa don ya lura ba ta barin ko cokali ya kwana ba ta wanke ba. Yana kammala wanke-wanken aka ɗauke wuta. Har zai wuce ɗakin sai ya ƙyale ta, ya jiyo shi shekar kukanta ta window. Ƙofar ɗakin ta ya tura ya shiga, ya kunna fitilar ƙaramar wayarsa ya haske ta. Duk ta yi jifa da fulallukan da ke kan gadonta, ta baje gashin kanta sai shekar kuka take yi. Haushi ne ya kama shi da zai balbale ta da masifa, sai ya tuna tun da suke ba ta taɓa masa makamancin haka ba. Idan har ya ƙyale ta a haka bai kyauta mata ba, ga ta yarinya ƙarama. Gare ku maza, ya kamata a dinga yi wa mata uzuri a wasu lokutan. Idan har ya kasance mace tana kamanta kyautatawa, wani lokacin ta birkice, to saboda ɓacin rai a yi haƙuri a kai zuciya nesa. Kar ka ce za ka hau ka ƙara mata tension, ka danne taka damuwar hankalinta ya kwanta tukunna. Amar ya je ya kwashe fulallukan da ta yi watsi da su a ƙasa, ya mayar da su kan gadon, sannan ya hau gadon. Zuwa mata idanu yana haska ta, ya ma rasa ta ina zai fara. Gajiya ta da kallon da yake mata, ta zame ta kwanta ta juya masa baya. Kashe fitilar wayar shi ma ya kwanta ya matsa kusa da ita, daidai kunnenta ya ce, wai ke wace irin rigimammiya ce haka? Kin min laifi baki bani haƙuri ba. Kika fasa min waya bayan baki san da wa nake magana ba. Gaba ɗaya jin ta yi wani iri yadda suke kwance a wuri ɗaya yake mata magana. Ta dake ta ce, na sani mana, da 'yan mata kake waya. Shi ne kike fushi don na yi waya da 'yan mata? Ai ba ni na kira su ba, su suka kira ni fa. Banza ta yi masa ta ƙara matsawa gaba. Ai kuwa Ammar ya ƙullu ya sa hannu ya fusko ta ya ce, ni ke wulaƙanci da ina lallaɓa ki? Ranar da nake waya da Maryam nake magana. Ki je ki yi abin da kika ga dama.
Jiki a sanyaye ta riƙe hannunsa. "Yaya Ammar ɗina, na san na yi maka laifi, amma ban san a wannan karan me yasa na kasa haƙuri in karɓi laifina ba. Yaya Ammar, ina shiga damuwa idan na ga wata ta raɓe ka. Ina iya jure komai amma ban da wannan. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Wayar kama da na fasa, ka yi haƙuri please. Ka karɓa tawa ka sa layinka, sai ka bani ƙaramar in riƙe. Ka yi haƙuri ka ji? Ba na son wayarki. Ai ba ni na sai miki ba." Ni dai na ji, ka karɓa tawa kawai. Shiru ya bai ce mata komai ba, ya ma rufe idonsa. Miƙewa zaune ta ce, "Dan Allah ya Ammar, ba dan halina ba, ka yi haƙuri. Insha Allah gobe ko da wa za ka yi waya ba zan ƙara maka haka ba. Yanzu ma sharrin shi ɗan ne." Ta magana tana riƙe hannunsa. Isar hawayenta ya ji a hannunsa, ya ɗan kalle ta. Duk da a duhu ne ta yi kalar tausayi, ta yi regretting har zuciyarta. A hankali ya janyo ta jikinsa yana taɓa gashin kanta da ke matuƙar burge shi, amma bai ce mata komai ba. "Yaya Ammar, ka haƙura?" Shiru ya kuma yi mata. Cikin muryar shagwaɓa mai cike da yarinta ta ce, "Dan Allah ka ce ka haƙura." Still bai ce uffam ba. Shiru ta bata kuma cewa komai ba. Ji ta gaba ɗaya ta takura da yadda suke ɗin nan. Yanayin ya mata wani iri bambara kwai. Don haka ta yunƙura za ta miƙe, ta ji ya riƙe ta gam. A hankali ta ji ya ce, "Turaren wa kika shafa?" "Turare na ne mana." "Ba irin wannan kike shafawa ba." Yin magana a hankali tare da ajiyar zuciya. Dan tura baki ta ce, "Yaya Amina ce ta bani ranar da ka kai ni gida." Jinjina mata kai cikin shagwaba ta ce, "Yaya Ammar, bacci nake ji." "To yi mana, ai ba hana ki nayi ba." "To ka cika na mana ka tafi ɗakin ka." Dan marmashi ya ce, "Ni kike kora ko? To ai gidana ne, a inda nake so a nan zan zauna." Amma yana jin yadda zuciyarta ke harbawa da sauri sosai. Gaba ɗaya ya takura ta. Gajiya ce ta ƙoƙarin barin jikinsa ta yi shiru, amma ta kasa bacci, tana jin yadda yake sauke numfashi ta ɗauka bacci yake. A hankali ta kawo da ta taɓa gemunsa da ke matuƙar burge ta. Ji ta ya riƙe hannunta, ɗan zaro ido ta ce, "Dama idan ka biyu wai?" Bai ce komai ba sai ɗan murmushi da ya ce, "Yau hankalinki ya kwanta ko? Gobe zan aske shi." "Idan ka aske ko? Ni na san me zan maka." A hankali bacci mai nauyi ya ɗauki Mufida. Bugun zuciyarta ya koma normal. Tunda Ammar ya shiga ɗakin ta zuciyarsa ke sakawa tana warwarewa. Ya rasa abin yi gaba ɗaya. Wani gefen na zuciyarsa ya ce, yarinya ce ta yi ƙarama. Amma cikin bacci Mufida ta ji abin da bata saba ba, don haka ɗan ƙarfi ta ce, "Ya Ammar, me haka ne? Ni fa bacci nake ji, don Allah koma ɗakin ka." Ƙarshe Ammar bai gama yanke shawara ba sai bayan da komai ya lafa ya dawo hankalinsa. Dafe kai ya tare da faɗin, "Subhanallah, what the fucking shit I did." Ya ma rasa me ya kamata ya yi. Ya dafe kansa ya shiru yayin da kukan Mufida ke fita ƙasa ƙasa. Tashi ya a hankali ya kunna fitilar wayarsa, ta dunkule a cikin bedsheet tana kuka. Gaba ɗaya tausayinta da haushin kansa suka kama shi. Wai yau shine ya kasance da wannan ƴar mitsilar yarinyar da yake wa kallon mai ƙuruciya. Ya miƙe ya fita ya je kunna gas ya ɗora ruwa. Allah ya taimake shi aka dawo da wuta ɗakin, ya dawo ya same ta yadda ya barta. Ya ma rasa me zai ce mata. A hankali ya ce, "Can I help you? Ga ruwa can na kai miki toilet." Sanin halinsa ya sa ta ɗan jiyo ta tashi zaune ta ce masa, "Ba komai, zan iya kula da kaina." Ta sauko daga kan gadon ta nufi toilet tana takawa a sannu a hankali. Ya riƙe ta har ƙofar toilet ɗin. Ammar ya ce, "But do you know how to take the ritual bath?" Jiyowa ta harare shi a ta ce, sai ka ce da shi yake yi ma. Amma a fili ta ce, "An koya mana a Islamiyya mana." Sai ta shiga toilet sannan Ammar ya canza mata zanen gado ya fita da wancan. Bayan ya yi wanka ya shirin kwanciya, ya ji kamar ya koma ya kuma duba ta, kuma sai ya yi tunanin kar ta raina shi. Wani kallo za ta yi masa idan ya koma? Yuya Ammar, raini na nawa kuma? Ya nemi guri ya kwanta. Wani irin farin ciki ne ke ratsa Ammar wanda ya rasa na menene. A zahiri yana matuƙar raina Mufida, yana ganin ƙanƙantarta, amma ta bashi mamaki fiye da yadda yake zato matuƙa. Lokaci lokaci sai ya ɗan yi murmushi, wani lokacin kuma ya yi tsaki. A hankali zazzaɓi ya dinga rufe shi tare da wani bacci mai daɗi ya gaba da shi. Da ƙyar Mufida ta iya bacci, don har bacci ya ɗauke ta kuka take yi tana kiran "Wayyo Allah mama" a hankali. Da safe wata uwar makara ya dan bayan ya yi sallar asuba har 10:30 bacci yake yi. A hankali ya buɗe idonsa da suka yi masa nauyi, ga kansa na sarawa, ya miƙe ya shiga toilet ya wanke bakinsa ya fito. Tunani yake idan ya fito ta ina zai fara haɗa ido da ƙanƙanuwar yarinyar da ya kasa controlling ɗin kansa a kanta. Ita kuwa Mufida gajiya ta da kwanciyar, duk da jikinta babu ƙwari, tashi ta ta sake wanka ta sha kwalliya ta shiga kicin. Da mamakin Ammar yana fitowa ya ji ƙamshin abinci. Tana kicin tana aikinta. Lalle yarinyar nan wani lokacin akwai ƙarfin hali, sannan ya jinjina wa juriyarta. A.
A hankali ya taka zuwa ƙofar kicin ɗin, ta bawa kicin ɗin baya, da haka bata san ya zo ba. Kura mata ido yana kallon ta. Waya take yi da ya Amina, ta sa wayar a handsfree ta ajiye tana cewa. Mufida ta ce, "Ya Amina, wai dan Allah wani irin tunani kika bani ne?" "Tunani ne kawai, amma me ya faru?" "A'a, ba komai, tambayar ki kawai nake." Dariya ya Amina ta ce, "Kai auta, ki labarta min mana." "Uban me zan labarta maki? Ke da Allah kawai, yayi Amina." Dariya sosai ya Amina take yi, suka yi sallama ta cigaba da aikinta. Sai da Amar ya yi dariya mara sauti da ya ji ta ce wa ya Amina ita da Allah. Babu tsammani ta jiyo ta ga Amar, ta ɗan razana ta ce, "Haba ya Amar, ni gaskiya ka bani tsoro, ban san ka zo ba fa." Ya wani mazu ya ce, "Kin gama girkin ne? Na makara zan fita." Ya haƙuri, saura kaɗan. Ya jinjina mata kai ya koma falo. Dama ita ta san za a yi haka. Mazewa zai ta yi kamar bai komai ba. Har yanzu da ta taho kawo masa kayan breakfast ɗin. A hankali take tafiya tana yamutsa fuska. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, amma shi sam gani yake idan ya buɗe baki mata magana akan abin da ya faru ko ya mata sannu za ta raina shi. Yana lura da ita, abincin ma bata ci ba sosai, kaɗan ta ci ta bar shi. Sai da ya gama ta miƙe za ta kwashe kwanuka kamar an masa dole, cikin basarwa ce, "Yi zaman ki kawai." Da yake ya san yayi aika-aika, duk wani aiki na gidan shi yayi, amma ya buɗe baki ya ce mata sannu, ya gode ne ba zai iya ba. Har mamaki halayen Ammar suke bata, wani lokacin yana dai ta kula da dukkanin moves ɗinta. Mufida ma kuwa ta nuna masa kamar babu abin da ya faru, tunda haka yake so. Har wani respect na musamman ta shiga bashi, ko da wasa bata nuna masa sauyi saboda abin da ya faru jiyan ba. Wuni yayi a gida bai je ko ina ba, duk shi ya dinga ayyukan gidan, duk da shi ma baya jin daɗi. Mufida kam bakin ta yau mutuwa yayi. Wuni suka yi kamar kurame. Kusan akan kujera ta wani, gaba ɗaya jikinta babu daɗi, ciwo yake mata. Amma sai dai Amar ya kalle ta ya ce ya kalle ta ya ƙi cewa komai. Daddare tea ya dafa mata ya sha, ya sa madara da milo ya kawo mata. Dan ya matsa fuska ta za ta yi magana, ya haɗe rai ya ce, "Ki karɓa ki ci abinci kawai." Tana tura baki ta ci abincin, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya sa ta a gaba ta tafi ɗakinta ta kwanta. Shi ma ya tafi nasa. Wayar ta ɗauka ta tura masa saƙo. "Yaya Ammar, ba ni da lafiya fa. Me ke damun ki?" Yi mata reply. Emoji ɗin kuka ta tura masa ta ce, "Ai ka fi ni sanin me ke damuna. Ai ba jikin mu ɗaya ba da zan san me ke damun ki. Ki gaya min menene, idan ya kama mu je asibiti sai mu tafi. Shikenan, tun da aka kace sai da safe. Have a nice dream, Hope, I love you." Juya message ɗin nata yayi ta yi, wani irin tausayinta ne ya kama shi. Tabbas ya san yayi mata ba daidai ba, dan shi kansa ya yaba wa dauriyarta dan ta bashi mamaki, amma ba zai iya zuwa ya ce mata wani abu ba, to idan ya ce me zai ce mata? Mufida har ta rufe data za ta kwanta aka kira ta a waya. Ganin dare bai yi sosai ba ta ɗaga. Muryar namiji ta ji suka gaisa ta ce, "Ban gane mai magana ba." "Mufi babe, na san ba za ki gane waye ba, amma mai ƙaunar ki ne. Me zan samu ne da zai sa ni nishaɗi?" "Dalla malam saurara. Ina da aure, me yasa zaka dinga kira na? Ko so kake ka kashe man aure?" "Kwarai kuwa, na san ke matar aure ce, amma kyakkyawar mace kamar ki baki dace da zama da Amar ba. Me zai hana ki auri wanda zaki huta kamar sauran ƴan uwanki? Zan baki zaɓi guda biyu ne, ko dai ki kashe auren ki ki aure ni, ko kuma ki amince mu dinga soyayya muna hutawa, ko kuma ni da kaina ina in kashe auren. Zaɓi ya rage naki." Mufida ta tashi zaune ta ce, "Allah ya shiga tsakanina da kai, ya yi min maganin ka, kuma koma waye kai na barka da Allah ya nuna maka ikonsa, kuma ni da Amar mutuka raba." Ta kashe wayarta, ta yi blocking ɗin lambar. WhatsApp ta kuma ta ga yaya Amina a online, nan ta gaya mata abin da ya faru da wanda ya kira ta yanzu da wanda ya biyo ta ɗazu. Amina ta ce, "Anya Mufida, ba duk mutum ɗaya ba ne? Ina ga wanda ya biyo ki ɗin nan ne, kuma da ƙyar in bai san ki ko ya san Amar ba. Abin da ya kamata shine ki gaya masa." Mufida ta ce, "Kai ya Amina, na san halin abina, ƙyale shi kawai idan na yi blocking ɗin lambar sa. Amma kina ganin babu matsala idan ba ki gaya masa ba?" "Zan gaya masa, amma ba yanzu ba." Ɓangaren Ammar, har ya kwanta ji saƙo ya shigo wayarsa. Da sauri ya ɗauko ya duba, ya yi zaton Mufida ce. "Ka sa ido sosai akan matarka don tana aikata wani abu a bayan idonka. Daga mai ƙaunarka." Shiru Ammar ya yana sake juya message ɗin. Tsaki ya ajiye tare da sawa ransa wrong number ne kawai. Ya ajiye wayar da niyyar ya yi bacci, amma ya dinga tunanin message ɗin. Halayen Mufida ya dinga tunawa na kirki Don haka ya ƙara tabbatarwa da kansa cewa wrong number ne. Tunanin daren su na jiya ya tsaye masa a rai, yana tuno wasu abubuwan da suka kasance tsakaninsu. Ɗan murmushi ya dinga yi tare da rungume filansa. Tunani ya ta yi a ransa, ko ya jikinta? Me ya kamata ya mata ko ya bata wanda zai sa ta ji daɗi? Yana wannan tunanin wannan nauyin bacci ya ɗauke shi. Da safe ma fitowa ya tarar tana ta aikace aikatenta. Ya kalli ta, ko rigar bacci bata canza ba, tana mopping. Sannan agogo sarkin aiki, ki dinga sassautawa kanki da wannan aikin mana. Ɗagowa ta tare da yin murmushi ta ɗan risina ta ce, ina kwana ya Ammar? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Ya je ya nemi guri ya zauna. Ta kammala aikinta ta kalle shi ta ce, in kawo abinci ne ko sai an jima? Ina so in je in kwanta ne. Je ki ki fito sai mu ci. Ta kalle shi ta lanƙwasa kai ta ce, za a bani a baki? Je ki wankan ki dawo dai. Ta je ta yi wanka ta canza kaya, sannan ta fito ta gabatar da kayan breakfast ɗin. Kamar yadda ta buƙata, amma bai bata abincin a baki ba, yana ci yana bata. Mufida ta so ta yi masa zancen wanda ya kira ta, amma sai ta ga Ammar ya yi mata kwarjini, bata san a ya zai kalli abin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.